'Yan mata, kina yi?
Yi mana, kalle ni.
Ni fa ina zargin matata tana neman maza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mata aure. To shi yasa nake so mu dan haɗa wani ɗan tagin da kai. Ya za ka je ka ɗan ka same ta? Ka gane? Ka ɗan gwada. Ba sai na faɗa ma ba da ka gane da ai. To ya za a yi?
'Yan mata, kina yi?
Yi mana, kalle ni. Ya kace?
Ai eh, na gani full option. Amma yanzu 'yan mata, kina mata aure kike wannan yawon?
Kai dalla can, kalle ni. Aure na ba zai hana ni fita yawon bariki na ba.
To.
Shi kansa mijin na in ban da biyayya iyaye sai na sa kansa gabas na yanka ɗan banza.
Eh, gaskiya na gani. To shikenan. Kin san me? Kar ki damu. Na ji daɗin wannan lamari. Zo mu faka faka mu je can sai in sa oda. Zo mu je, mu je, mu fita.
Okay.
Ka ai zaki diri iya diri. To mu je.
Ya na ka tsaya? Ni fa kaga sauri nake, mi faka faka aje ai harkar nan.
Eh, kin san bai kamata in je gurin nan ba ba cash a jikina. Kuma layi na baya transfer. Bara in kira abokina sai ya zo ya kawo min kuɗin. Abokina, kana ina? Dan Allah kai maza ka zo, harkar nan ta yi landing, sauri nake, ina gaggawan je in kama ɗakin nan.
Kai, gaskiya na gode. Kai abokina, ka iya aiki sai ka ce CID.
Kai sauri mana, muna tare.
Ga nan zuwa insha Allah. Ka san CID sun iya aiki. Sai dai mu ce Allah ya ƙara musu lafiya. Musamman na Kano State Police Command. Ga nan zuwa.
Ok, to shikenan, sai ka zo.
Yau kaza ta a sama kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokina, abin da gaban tabbas na gode. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya ji kan iyaye. Wai mata aure. Mata aure ita take wannan halayyar. Mata aure fa.
Ba komai, wannan yi wa kai ne. Domin ina so in cire ma shakkun da yake tsakaninka da kai da matarka.
Ke kuma munafuka Allah ta'ala, sai ki juyo ki haɗa ido da ni, sai in tabbatar da wannan abin da nake zargin ki da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mai gida, mafarki kake.
Ke, look at my face. This one na baban tinkiya. Ni zaki kalla ra'ayin ainihin ki san wai mafarki nake?
Ya ku mata masu irin wannan halayya, dan Allah ku tuba ku daina, saboda wannan halayyar ba ɗabi'a arziki ba ce. In ba tsufa akwai mutuwa. Allah ya sa mu dace.
Mai gida, mai gida, mai gida. Na tafi. Sai na dawo, bye.
To. Hello Khadija. Ki kira Bilkisu ƙawarki. Ku yi faka faka ku zo yanzu yanzun nan. Kun san ba jira, matar ta wata fita. Ku yi sauri.
To munafiki, annamimi, algungumi. Mai gida, me nake ji haka? Na ce me nake ji haka?
A'a, kiransu ne ba na ce musu su zo su taya ni aikin cikin gida kafin ki dawo. Saboda kin ga ji shara nan fa. Yanzu muka yi baki ya kai a ce miki kaza ma.
Ok, sai ka rasa duk mazan duniya me suke yi, wanda suke aiki suke zuwa suke gyara gida. Duk dattin da gida ya ɗauka sai mata ne da Hadiza da wakace su zo.
Bilkisu.
Mai gida, ka ji tsoron Allah.
To.
Mai gida, ka ji tsoron Allah.
To.
Ka ji tsoron Allah.
To.
So nawa na ambata maka?
So uku.
Ka ji tsoron Allah.
To.
Lokacin da mutuwa za ta zo ta maka sallama baka sani ba. Sannan lokacin da mala'iku za su zo su yi maka lugude a cikin kabarinka baka sani ba. Bari ka ji in baka wani kissa. Akwai lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba wa sahabbansa
labari akan zina.
Mu je, ina ankare. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wa sahabbansa labari akan zina, saboda kunya sai da ya rufe fuskarsa. Kuma sannan Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya ce la taqrabul zina, kar ku sake ku kusanci zina, ba ma kar ka kusance ta balle ka aikata ta. Mai gida, me kake yi? Kuma sannan kai da kake mijin aure, mijin aure abin da ya fi wahala ya fi tsananta. Kai duk ma laifi duk sabo sabo ne, amma wannan abin da kake shirin aikatawa, mai gida, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya yaye maka wannan ciwon zinace zinacen. Kaga tafiya ta.